Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ni Aisha Abubakar Muhammad a cikin shirinmu na Ina Dalili. Ina Dalili shiri ne da yake zuwa muku daga nan tashar NTA Hausa, inda muke kawo muku matsaloli daban-daban da suka addabi al'umma domin ganin meye dalilin su kuma ta ina za mu magance su. A wannan makon za mu tattauna ne akan matsalar cunkoson gidajen yari a ƙasar nan. Muna tare da baƙonmu Justice Ishaq Bello. Masu kallon mu, ga babban bakon namu a yau, Justice Ishaq Bello. Mai shari'a, wannan shiri namu yana maka fatan alheri, muna maka barka da zuwa.
Gode ƙwarai, barka da yau.
A ƙasar nan akwai gidajen kurkuku da dama wanda suka hada da Kirikiri wadda take a yankin Apapa da ke jihar Legas. Wannan gidan kurkuku ya shahara sosai, musamman ma saboda yanayin cunkosansa, wanda a yanzu haka mutanen ciki sun fi ƙarfinsa. Kuje da ke birnin tarayya Abuja, duk da bai kai Kirikiri ba, shi ma yana da mutane a cikinsa. Jimeta a jihar Yobe, Kurmawa a jihar Kano. A shekarar da ta gabata ne a watan Oktoba gwamnatin tarayya a ƙarƙashin shugabancin shugaba Muhammadu Buhari ta naɗa kwamiti da zai zo da tsari na ganin an rage cinkoso a gidajen yarin ƙasar nan da kuma samar da sahihiyar hanyar fasahar zamani da za ta rinka nuna abin da ke wakana a gidajen yarin. Kwamitin na ƙarƙashin jagorancin alƙalin alƙalan manyan kotunan birnin tarayya, wato Justice Ishaq U. Bello, a inda aka ɗaura kwamitin alhakin shawo kan wannan matsala ta rage cunkoson gidajen yari a ƙasar nan, hanyar samun ainihin ƙididdigar mazauna gidan yari a ƙasar nan da kuma iya daɗewar da suka yi a tsare. Sannan kwamitin zai ba wa gwamnati shawara tsarin da ya kamata a dinga kai ziyara domin tsare-tsare da kulawa da su. Tattaunawa da hukumomin gwamnati masu ruwa da tsaki domin magance matsalar cunkoson gidajen yari. An shirya taron tattaunawa na gyaran gidajen yari da kuma rage masa cunkoson. Ƙididdige yawan kyasa-kyasai na laifi masu jiran shari'a a gaban kotuna don samun dalilin jinkirin yinsu. Tantance kayayyakin amfanin gidajen yari, sanin waye bai kamata ya zama a tsare ba da kuma aikin da kan taso wa kwamitin. Majalisar Zartarwar ƙasar nan ta duba matsalar cunkoson gidan cikin gaggawa, sabunta ƙoƙarin ganin an samar da inganci da kyautatawa a gidajen yarin don rage cunkoson, gyaran hali, dawo musu da martabarsu a cikin al'umma ta hanyar samar musu da abin yi. Sannan su duba irin ƙoƙarin da ma'aikatar shari'a ke yi na ganin an magance matsalar cunkoson gidajen yarin, wanda ya zauna da kuma wanda ya kuma dawowa. Babban mai shari'a, ina so in maka tambaya, shin menene dalilin da yasa ake samun cunkoso a gidajen yarin ƙasar nan?
To, alhamdulillahi, wannan tambaya muhimmiyar tambaya ce, kuma na ji daɗin da kika yi tambayan, musamman ma a Hausa, domin sha yin bayanai iri-iri ta Turanci ga wanda suke jin Turanci akan ɗimbin dalilan da suke haifar da cunkoso a gidan yari. To, wannan ziyara da kuka min zai isar ga masu jin Hausa don su fahimci dalilan da ke haifar da cunkoso a gidan yari kamar yadda kika buƙata. To, suna da yawa dalilan nan. Na farko, mutane sukan ɗauka cewa ƙarancin wurin zama ko wuraren da aka tanada na gidan yari, adadin jama'ar da aka tanadar musu sun fi haka, shine kawai cunkoson. A'a, to me ya haifar da ƙure mali na wuraren da aka tanada don zaman wanda suka cancanci zaman gidan yari? To, na farko dai akwai naƙasu. Naƙasun nan kuma sun bambanta. Shi kanshi aikin shari'a, misali, yana da nashi matsalan. Domin shari'a ta dangana ne akan hannu da yawa. Ko.
Kowa ya kawo nashi gudunmuwar. Daga lokacin da aka ce jami'an tsaro waɗanda hakkinsu ne su hana a aikata laifi, ko kuma idan an aikata su yi bincike, in sun bincika su gurfanar a kotu, kotu ita kuma ta zartar da shari'a akan sauraron wanda ake zargi har zuwa yanke hukunci. Idan an yanke hukuncin nan kuma a kai gidan yari ga wanda hukuncin ya shafi haka. To akan samu naƙasu ta hanyar wajen yin bincike a kan lokaci. Idan ya kasance ana zargin mutum ya aikata laifi kaza, to kafin a gama binciken nan akan nemi a aje mutumin nan a gidan waƙafi, gidan yari kenan. To wani bi zaman gidan yarin nan ana jiran yanke hukunci yakan ɗauki lokaci domin ba a gama bincike ba. To wannan lokaci da yake ɗauka saboda ba a gama binciken nan ba, mutumin yana zaune a gidan kurkuku, irinsu irinsu suna nan da yawa. Kuma Yauwa, an ce da yayyafi kogi kan cika.
Su suke kawo cunkoso.
To a kwana a tashi sai a samo cunkoso ta hanyar rashin gaggauta gama bincike. To wani bi su kansu masu binciken suna da laluran kayan aiki wanda yake assasa rashin samun gama binciken nan a cikin lokaci. Kuma yawancin zargin za ki ga zargi ne wanda yake ba za a iya ba da su beli ba.
Wato manyan laifuka.
Manyan laifuffuka. Ƙila fashi da makami,
Wanda suke buƙatar bincike.
Fashi da makami, garkuwa da ɗan adam, ga su nan dai, yawa, kisan kai da makamantansu wanda yake doka ba ta ba da damar kotu ta ba da su beli. To da zaran an samu jinkirin binciken nan, kotu ba ta da abin da za ta iya yi. Kuma alhakin binciken nan ba ya rataya a kotu ba ne ba. Na kotu kawai a gabatar mata da hujjoji ne akan zargin da ake yi, ita kuma ta duba ta ga menene gaskiyan abin. In a ƙarshe akwai gaskiyan lamarin zargin nan, sai hukunci ya shigo. To a nan su kansu masu binciken suna da rauni saboda rashin kayan aiki. To an ce komin gauƙan Juma'a ta bari Alhamis ta wuce. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Duk yadda mai shari'a ya so ya gaggawan yin aikin shari'ansa, to wajibi ne dole sai an gama bincike. Ba ka da abin da za ka yi.
To babban mai shari'a, wannan yana ɗaya daga cikin babban dalilin da yake kawo wannan cunkoso da muke fama da shi a gidajen yarin ƙasar nan. Bari in ɗan dawo da kai baya. Mai shari'a, a watan Oktoban da ya gabata ne aka naɗa ka shugaba na wannan kwamiti da shugaban ƙasa ya naɗa na ganin ta yaya za a bi a rage wannan cunkoso. Yanzu ka mana bayanin dalilin da suke haddasarwa. To kana ganin banda wannan manyan shari'o'i, laifuka wanda suke janyo cunkoso, a iya aikin da kwamitin ka yi, a yadda muke ji, akwai wuraren da zaka ga wasu an rufe su ma ba manyan laifukan suka aikata ba. Amma kuma maimakon a yi musu shari'a, su suna ma zaune ne zaman jiran shari'a suke, kuma ba sa daga cikin wanda suka aikata irin wannan manyan laifukan da suke buƙatar dogon bayani da bincike kafin a samu hujjojin da za a gabatar da shari'a. Kana ganin idan aka rage irin wa'annan a gidajen yari, wato laifin da bai kai ba, wani zaka ga bashi ne ma, wani ya saci waya ne, wasu matsalar shaye-shaye ne, duk da dai shaye-shaye ke haifar da laifuka da dama. Amma sun taru sun cunkushe wa'ancan manyan, an haɗa masu ƙananan laifuka da masu manyan laifi. Shi kuma wannan guri an yi ne don horarwa. Kana ganin a cikin wannan kwamiti naka da iya abubuwan da kake fahimta duk da kana kai, Har yanzu ba a kammala wannan aiki ba. Ba za a samu wani abu a ƙirƙiro cewa a dinga daidaitawa ma kafin ma a je ga a kai mutum gidan yari don a rage wannan cunkoson, ko zai taimaka?
Okay, that's all right. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da mai girma shugaban ƙasa ya rataya a wannan kwamiti ta bincika kuma ta kawo shawarwarin yadda za a gyara tsarin gidajen kurkuku na Najeriya da yadda za a bambance wurin zaman masu ƙananan laifi da wanda suka daɗe a ciki saboda gudun cuɗanya, don a kare su daga koyon waɗansu halayen da za su zama ɓata gari fiye da yadda suke da. Ina so in jawo hankalinki ki fahimci cewa akwai wanda yake zamansu a gidan waƙafi su suke son haka.
Mutum da kanshi, kamar yaya shiga?
A wannan lokacin da nake zagaya Najeriya wurare daban-daban, mukan samu sau da yawa za ki ga kotu ta ba mutum beli, amma saboda bai son wanda suke waje su san cewa yana tsare, zai ce shi bai ma san inda 'yan uwanshi suke ba, balle a zo a tsaya masa. A buga a raya ya ce shi bai da uwa, bai da uba, ba ka da kawu, ba ka da abokin da zai zo ya tsaya maka, ce ba shi. Kaga a wannan lokacin ba wanda abin ba za ka iya yin komai ga wannan ba.
Shi kaɗai. Babu wani zaɓi sai dai a bar shi a
Sai dai a bar shi. Gashi ana tafiyar da shari'an, amma dole ya zama ya zauna a cikin gidan kurkukun, saboda shi yawancinsu in sun fito za su je su ce a'a, sun yi tafiya ne, ko ma su ce maka yana London, ko a'a, ya ma tafi haji ne, wani Alhaji ya kai shi. To da irin waɗannan suna nan a cikin kurkuku. Wayansu kuma suna nan wanda suke manya-manyan laifin, sun gwammace abokan yin ta'addansu da ke waje su riƙa biyan lauyoyin kullum a yi ta ɗagawa, saboda suna fatan wata rana a zo a ce an yafe musu ko an yi watsi da shari'a. To akwai irin waɗannan.
Su ma kaga sun taimaka wurin cunkoso sosai.
Wajen cunkoso. Akwai wanda yake za a kai shi saboda shaye-shayen ne. To irin waɗannan, lokacin da muka fara zagaya wannan, mukan ce ma hukumar kurkuku su kai su wurin da ake rehabilitation, wato wurin da za a zauna a dubi lafiyansu su dawo cikin hankalinsu kafin ma a ci gaba da shari'ar su.
A saki
Domin idan ma ka saki irin wannan sun dawo cikin jama'a, baka taimaka musu ba su kansu, baka kuma kyautata ma jama'a ba.
jama'a.
Akwai wasu wanda yake suna da an ɗan yanke musu hukunci kuma an yi masa tara, kuma a tafiyan da muke muna zuwa kurkukun mu gansu kuma da niyyan za a biya musu. Amma idan aka kira mutum ana fara masa magana, za ka ji ya yi ɗanyen maganan da ya nuna ba ladama tare da shi.
To kaga irin wannan
To irin wannan in ka sako shi zai je ne ya sake aikata abin nan da aka.
shine abin da nake so, ban katse ka ba, babban mai shari'a.
Yawa.
Saboda shi wannan gidan yari an kai mutum ne domin gyaran hali. To amma wani sa'in sai ka ga garin gyaran hali kuma ya koyo abin da ya fi ƙarfin abin da ya aikata ya kai shi gurin. To a cikin wannan kwamiti naku, kamar yadda ka faɗa, a ga yadda za a ware masu manyan laifi da masu ƙananan laifi. To a yanzu ma akwai cunkoso a haka. To har ta yaya kuke ganin za a samu damar da za a ware masu ƙaramin laifi da masu manyan laifuka?
Ai shi ne ce miki wannan kwamiti ɗin ɗaya daga cikin nauyin da ke kanta shine ta kawo shawarwarin da za mu miƙa ma shugaban ƙasa don a ga yadda za a gyara lamarin. Akwai tanaji na yanki guda na musamman a dukkan gidajen tsaro na Najeriya wanda ake koyar da sana'o'i kamar aikin ɗinkin keke, aikin kafinta, sha'anin noma Wannan ya haɗa da kiwon kaji ne, kiwon dabbobi ne, kiwon kifi ne. Na tafi Gwagwalada, na ziyarci wannan section ɗin, akwai inda ake koya yin biredi da sauransu.
Su ga mazauna gidan.
Ga wanda suke zaune gidan yari. Sai dai kayayyakin sun yi ƙaranci, ba su wadatar ba. Kuma akwai wanda yake suna nan a cikin gidan yarin suna karatun digiri ɗinsu, duk na gansu.
Kwanaki na ga.
Yawwa, suna nan, sai dai yana buƙatan a daɗa inganta yin hakan, a ba da ayyukan kayayyakin ayyukan na horaswa ɗin da sauransu, kuma a tabbatar an yi mazaunin da bai zai hana cuɗanya tsakanin mai laifin farko, wanda wato ya taɓa farkon zuwan shi gidan yari kenan, da tsakanin shi da wanda ke su sun saba da zuwa, yauwa, an san su, suna da record. Kuma alhamdulillah, yanzu akwai tsari da shi ministan shari'a ya fito da shi, wanda mai martaba shugaban ƙasa ya amince masa, wato kaman tsarin yadda ke za a riƙa samun cikakken record na duk wanda ya shiga gidan yari, ba kamar da ba. Ina jin ƙila ko kafin ki fara aikin jarida a ƙasar nan an samu matsalan maganan Ibori, ana tababa shin an taɓa gabatar da shi a kotun nan ko ba a taɓa gabatar da shi ba, ya taɓa shiga gidan kurkukun nan ko ba a taɓa, haka aka ƙare, saboda a lokacin ba wani cikakkiyar record. To yanzu wannan tsari wanda yake za a samu ta hanyar kimiyya na rikodin mutane, shi ma zai daɗa rage aikata mugayen abubuwa ne.
Masu kallon mu, a wannan makon ma saboda halin lokaci a nan za mu tsaya, sai ku tara mako na gaba don ganin ci gaban shirin da abin da za mu tattauna. A madadin waɗanda suka taimaka shirin Ina Dalili ya zo muku daga nan tashar NTA Hausa, ni Aisha Abubakar Muhammad nake cewa a sha kallo lafiya.